Ba mu da wani abun da za mu yi irin mu roƙi Allah. Alƙawari ne, idan ka shiga damuwa ka gaya wa Allah, Allah yana amsawa. Idan dai mun yadda cewa muna cikin damuwa kuma muna buƙatar mu samu sassauci, to ba wanda zai iya warware mana yanayin da muke ciki sai Allah. Duk wani surutu da wani magana ba inda zai kai, amma ka gaya wa Allah kurin ka bar masa. Mutumin da yake da miliyan barkace ya zo yana bin layi yana so a bashi 10,000 da zai sa aljihunsa saboda ya bada kuɗin markaɗe da tattasai da tumatir. Mutumin da yake da dukiya barkace, ɗan kasuwa zai je zauna. Wani ya ce wallahi kullum in ya je kasuwa yana yin cinikin baya ƙasa da miliyan 5 a garin nan, a cikin kasuwannin nan. Amma wallahi a cikin kwanakin nan ka san nawa ya? 7,000. Yanzu wannan wani uzuri za ka iya bashi ya karɓa? Yau ɗin nan wani ya ce min shagonsu da suke da kaya na miliyoyin kuɗi, ya ce wallahi shekaran jiya 1,000 suka yi. Da haka mutane haka suke zuwa su je kasuwan zauna. Mutanen ƙauyen sun daina zuwa. Damun gadarar ɗan Kano, gadarar ɗan kasuwa, ina ce mutanen ƙauye su hawo mota su siya ne. A garin nan bincike ya tabbatar mana akwai wanda yana juya naira miliyan 100 barkace, wallahi bai da account, kuma haka yake rayuwarsa. Yanzu wannan ya zai yi? Shi ba mai kuɗi ba ne? Yana da kuɗi. So dole sai an gyara. Yan daga cikin illolin da wannan matsalar ta jawo shine daidai da taimako da mutane suke neman yardar Allah, su je masallacin juma'a su saka 200, 500, 300, 1,000, naira 50, naira 30. Yanzu tun daga wannan abin ya faru wallahi an daina ba da taimakon. Kuma duk wani masallacin juma'a da suke sa akwati ana karɓan taimako, ku je ku tambaye su gaya muku nawa suke samu yanzu. Akwai masallacin da yana samun 50,000, 40,000, yanzu 1,500 ya samu. To ina kuɗin? Ba su da kuɗi, ba sai suna shi ba za su bayar. Masallatan garin nan fa in wata ma yayi nisa ba a biya albashi ba, kuɗin neman taimako a sati in dai ba ƙarshen wata bane ko farkon wata ba, ba a samu da yawa. To yanzu babu. Kaga yanzu wannan tsarin ya hana a bada taimakon kuɗi a masallaci mutane su samu su yi wa addinin su hidima. Yara duk yawanci yara in za su je makaranta sai an ba su kuɗin break. Ana raba yara kuɗin break. Wannan duk abubuwa ne masu kyau na kyautata wa iyali. Amma yanzu bai zai yi ba, baya yiwuwa. Nawa za ka bashi? Ina za ka? Yaro zai zo ya ce babu kuɗin break, baka da shi. Haka za su haƙura su zauna cikin yunwa. Wani baya iya dafa wa ɗansa abinci, kuɗi yake bashi je siya. To 200 da zai je siya abinci ko 100 babu. Mutane suna ɗan isani wa iyayensu in sun je ƙauye. Ka je gaida mahaifiyarka ka ɗan zaro ɗan 1,000 ka bata, 2,000 ka bata. Tsohuwarka da take wannan ta san wani account? Zuwa za ka ce hajiya ina account ɗinki? Saboda Allah fa. To yanzu wannan duk sai dai a daina. To ɗan kuɗin da za a ba su ɗin na cash ɗin kun riƙe kun ƙi ku bada. Amma wani ya bugo, a tajiri ne mai ƙarfi ne daga wata jiha, yana tambaya da Allah za mu samu miliyan 200? Ka ce eh za ka samu, amma za ka ba da 10%. Ashe akwai kuɗin. Wani ya ce a gabansa wallahi ya ji ana cinikin wani yana neman miliyan 500. Aka ce eh Abuja an samu miliyan 300 a wani wuri, a nan wani ya ce za a samu miliyan kaza amma za a ba da kaza. Ashe akwai kuɗi. Cinikin kuɗi da kuɗi. Yanzu yara kaga su ma sai a sa su je su yi addu'a don babu kuɗin break, su je su roƙi Allah. Duk tallafawa gajiyayye. Yanzu akwai makocinka miskini ne, talaka ne, yana buƙatar ɗan wani abu ka taimake shi, ko an kai matarsa asibiti, ko ka je asibiti gaida mara lafiya ka ɗan ƙunshi wani abu ka bashi. Duk wannan yanzu bai zai yi ba. Tunda zaka bi mutane ne kullum ka cire waya ka ce account number kusa, wa yake da account, mutum ne suke da account number. Iyayenka ba za ka iya tallafa musu ba. Gajiyayyu marasa lafiya a asibitoci ko a unguwanni ko makota ba za ka iya taimaka musu ba. Yan ƙananan abubuwa da za ka saya ba za ka iya saya ba. Yanzu misali, duk ku je ku yi research a garin nan, in garin Allah ya waye tun ƙarfe 6:30 7, duk yawanci manyan layuka za ga akwai mata masu waina, masu kosai, masu awara, masu kaza, suna fitowa suna toyawa.
Wallahi gobe ka fita ka gani, galibin sun daina fitowa. Babu. Dan masu sai da kosai yanzu, wannan matan sana'ar kosai da awara da waina da waye da suke, ai sun rage wa gwamnati tashin hankali tunda sun samu sana'a, an rage yawan talakawa. To yanzu duk suna gida suna zaune, saboda wanda zai sayi kosan bai da canjin da zai saya, bai da ɗan kashin da zai saya, babu. Sai dai a layi guda can sai kaga wata guda ɗaya ana layi, ita ma wani ɗanta ne ɗan jami'a yana da account number, sai ya zo a yi photocopying account ɗin, sai a liƙe shi a jikin kwanon ƙosan, a ce gashi nan. Yanzu don girman Allah, ƙosai ɗin naira 100 100 da zaka siya sai an tura account number? Ƙosai, waina, masu lemo da ayaba da a garin nan zaka ta gani ana tura wheelbarrow, ana ta turawa ana sayarwa lemo, ayaba, ɗata, yan abubuwan marmari. Yanzu yawanci babu, saboda mai ko dai ya turo ya yi asara ko kuma babu kuɗin da za a siya. Markaɗe kuma sai kun faɗi wasu ai. Yanzu dan Allah ba muna tura markaɗe ba naira 100, naira 50? Yanzu masu injin markaɗe su ma an karya su. To babu, ina za ka samu kuɗin da baka da kashi, ba za ka iya ba. Kaga an kashe wannan sana'ar ta markaɗen, an kashe ta. Tukuici duk wanzu wanda aka yi mai dan isa ne, wani ya zo yaro ya kama wani abu, za ka ba shi tukunci yar 200, 1000, 2000, 500, babu. Saboda kai ma na aljihun kan baka so ka rabu da su. Masu ɗan sai da fura da nono na bakin titi duka babu. Wallahi ba ƙaramin musiba ba ne wannan. Wato abin da nake so ku gane, su fa manyan ba su da wannan damuwar. Shi babba yana zaune, waya zai ko nawa ne za a kawo masa. Ka fahimta? Ni da kai masu yawo a cikin gari, masu mu'amala, mu ne wahalallu. Wanda muke zuwa mu je mu bi layin ATM ɗin, ka je ka ga suwaye masu bin layin ATM ɗin, suwaye masu zuwa suna shiga banki suna jira a ba su kuɗi, suwaye? Ni da kai ne. Amma duk wani babban basarake ko wani babban mutum ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani waye da sauransu wanda yake da kaza, su sun san ta yadda suke samun kuɗin. Najeriya ce. Da haka ni abin da na gamsu da shi ne da shi nake gaya mutane, mu daina yawan wani surutu da cewa kaza kaza, kawai mu kama addu'a. Allah ya sani muna cikin matsi wallahi, kuma muna fatan za a duba mu, a taimaka mana, a sauƙaƙa mana. Kuma ina shaida muku wannan wahalar fa ba wani mutum ɗaya ne fa ya sa mu cikin wannan wahalar ba fa, mu ma fa da hannunmu a ciki ba. Yanzu kaga yanzu manajojin banki da yawa, ana zargin manajojin banki har yanzu sun kasa fitowa su zo su kare kawukansu. Ana ta nuna mana hotuna, wannan ya ɓoye kuɗi, wannan ya ɓoye kuɗi. Ana cinikin kuɗi da manya, da manyan 'yan siyasa, su tura a kawo musu manyan kuɗi, su kuma masu bankunan su riƙe su tura. Wani bankin za a je tun ƙarfe nawa ake jiran layi, wallahi ba za a fara bada kuɗin ba sai ƙarfe 2, 3 tana yi, 3:30, 4 saura sai a ci an rufe. Dole ku fita ku ba su wuri, daman ƙofar su ba kowa yake iya shiganta ba. Ga uban layi inda ma ake bayarwan uban layi layi. Wani ya ce ya yi sammako ƙarfe 2 ya gama ɗan baccinsa, zuwa 3 ya samu ya isa. Yana zuwa ya tara shi ne na 477. Ka ji dan Allah malam. Ga yara an jefa su cikin masifa, masu sana'ar POS suna ta cinikin kuɗi da kuɗi. Haram, haram, cinikin kuɗi da kuɗi haram. Ga iya 'yan tsofaffin da aka ba da daman a ci gaba da karɓan, kana karɓa da ka kai su banki suka shiga, to ba za su fito ba, kuma sababbin babu. Allah muna shaidawa, muna neman taimakonka, kuma Allah ya sa manyan mu su ji wannan abun a sauƙaƙa mutane wanda suka riƙe kuɗin nan, Allah ya sa su sake su. In ba su sake su ba kuma, Allah ka sa su sake su a dole dole, ko da daɗi ko ba daɗi. Amma ni shawara ta, kamar yadda malamai suke faɗa, ku yi addu'a, mu koma ga Allah. In an shiga damuwa a koma ga Allah, a yi addu'a, a yi salati, a yi sadaka, a gaya wa Allah, Allah zai yaye.
Amma mu ta zama muna surutu, mu zagi wancan, mu ci mutuncin wannan, mu bata wannan, ai wane ya mana rashin mutunci, ai wane wane ne, ai menene kaza, duk mu yi addu'a, mu ta tashi da daddare, mu ta azumin nafila, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita. In ba haka ba fa, wannan abin in ya kai wasu watanni fa, karaya ce za ta zo mana ba na wasa ba. Mutanen ƙauye sun ɗebo shanunsu za su sayar, dama su a daji suke a ƙauye, sun kawo ga masu saya, kuɗinsu yana cikin waya. Su kuma mutanen ƙauye sun ce ba su san kuɗin waya ba, kuɗi suke so kar ta sankar. Wallahi mutumin ƙauye ɗaya ya ɗauko manya-manyan bujimansa 300,000 uku da wani abu kaza kaza, ga sunan kayan wajen miliyan 1 ya zube su, sun yi ni, sun ci abinci, sun sha ruwa, amma ba wanda zai siya. Yanzu kasuwar shanu duk yawanci ta mutu. Ku je ku tambaya duk masu kawo shanun nan, wallahi ba su da wani banki. Kuma ka je kai transfer ɗin, ka tura kuɗin, ya ƙi zuwa. Ko yanzu a masallacin nan na san akwai wanda ya tura kuɗi, wallahi har yanzu yana jira bai yi maciwarin ba. Da yawa. Kasuwar dabbobi da awaki babu. Da haka kayan da ake cewa sun karye, sun karye, tabbas kaya karye. To babu kuɗi a hannun mutane, dole ya karye. Abinda za a saye shi 100,000 sai a ce kawo ko 50,000 ne ka ba da kuɗi hannu, to baka da shi. Amma inda kuɗin sun dawo, kayan za su yi darajar ai. Za akwai damuwa in aka fara wayan gari mutane sun nemi abincin da za su ci ba su samu ba, akwai matsala. To ku yi addu'a Allah ya yi mana. Muna fatan Allah ya yi mana, Allah ya warkar da mu, Allah kuma ya kwantar da hankalinmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ciyar da mu gaba, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.